Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 47.
A'a, gara ki dan fara wanke shi a nan kafin ki je salon ɗin. To ai ban zo da shampoo ba. Ba komai, ko da ruwa ma ai zai dan ragu. Ta amsa masa da to. Sam ita bata kawo komai a ranta ba. Shi kuwa bam ya kunna diddan ya kular da Aisha. Haka ya dinga janta da hira har gurin ƙarfe 8. Sannan ya ce ta je ta yi wanka ta karya, shi kuma ya fita waje gurin su Mamman. Sanda ta shiga ba kowa a falon, don haka ɗakin da Hajiya suke ta nufa, ta tsugunna ta gaida su. Hajiya ta amsa cikin fara'a. Ina son zan yi wanka, ta faɗi a sanyaye. Je ki wancan toilet ɗin inda Aisha take, nan Hajiya Rabi ce za ta shiga yanzu. Ta miƙe jikinta a sanyaye, ta fito. Ita kam an sa mata tsoron Aisha, wanda da ba abin da bata tambaya ta kanta tsaye, duk wani aikinta ita take sawa, amma yanzu an jefa adawa a tsakaninsu. Gaskiya iyayensu sun yi kuskure, dan sun raba zumuncin da ke tsakaninsu. Daren jiya dai Aisha baccin ta kalilan ne, dan ta daɗe tana tunani, ƙarshe ta yanke shawarar za ta daina hantara Ummul Khairi, za ta ja ta a jikinta. Tana so ta san kalar zaman da suke yi da Ahmad ɗin, dan ta san ba wani cikakken wayo gare ta ba, da haka za ta iya sanar da ita komai. Da wannan tunanin ta yi bacci, shine har yanzu bata farka ba. Sanda Ummul Khairi ta shiga tana ta baccinta, ta ji daɗin hakan, da sanda ta shige toilet ɗin. Ta yi wanka tare da zuba wa kanta ruwa kamar yadda Ahmad ya umarce ta. Amma ita kanta ta san ba wai dan dattin zai fita ba ne. Sanda ta fito ta tarar da ita a zaune, bata so hakan ba. Ta so a ce har ta shirya ta fice bata sani ba. Abin mamaki sai ta ga fuskar ta a sake. Hakan ya sa ta ƙaraso, ta ce, "Anta Aisha, ina kwana?" Lafiya lau, alhamdulillah, ya kike? Lafiya ƙalau. Ta miƙe ta shige toilet ɗin. Brush ta fara yi sannan ta soma wanka. Ahmad ya shigo gaida su Hajiya. Har zai miƙe ta ce, Ummul Khairin tana wancan ɗakin, shiga mana. Kamar ya ce a'a, sai dai ya saka kai ciki. Ta sa siket tana ƙoƙarin saka riga, ya shigo, ya ƙarasa inda take. Ki ce har kin yi wankan? Ta ce eh, yanzu na fito, Anta Aisha ce ta shiga. A ran sai ya ce ba zai bar ɗakin ba sai ya yi mata abin da za ta yi kuka. Yana tsaye suna magana ya ji motsin za ta fito. Ya matso kusa da Ummul Khairi ya ɗan rungumo ta jikinsa. Bari na gyara miki zip ɗin rigarki. Duk kunya ta ishe ta, dan bai taɓa yi mata hakan ba. Aisha tana sako kai ta ga Ahmad rungume da Ummul Khairi. Da sauri ta rintse idanunta ta koma da baya. Ya dan ɗaga murya. Ya kamata mu koma da wuri. Kin ga daren jiya ban wani sake da ke sosai ba saboda gidan mutuwa. Kin san gobe zan koma. Idan muka koma gida babu inda zan sake fita, ina tare da ke. Ita kam shiru ta yi masa dan bata saba da hakan ba, gashi ba ta da ikon hana shi. Aisha ta kasa fitowa, sai ta sako kai sai ta yi bakin gani, sai ta rintse idanunta tare da komawa. Da ta gaji sai kawai ta fito kanta tsaye. Ummul Khairi tana jin fitowar ta yi saurin yin baya, yana murmushi ya ce, "Na tafi, amma za mu haɗu ne a gida." Ya sa kai ya fice. Kallon Ummul Khairi take yi cike da tsana, amma sai ta dage bata bari ta gane ba. Ta samu guri ta zauna, idanunta akan gashinta. Ta kuma jin ranta babu daɗi. Wato a gidan mutuwan ma ya kasa haƙuri sai da yi wani abu da ita. Amma dan ta tabbatar sai ce mata tai, "Ki daina saurin wanke kanki, yana zubar da gashi." Bana saurin wanke kaina, Anta Aisha. Yanzu ma ya Ahmad ne yasa ni sai na sa masa ruwa. Ita bata faɗa da wani nufin ba, amma ita Aisha sai ta ga kamar da bi ta gaya mata hakan. Ranta yi bala'in ɓaci, a ranta ta ce, jarababbe, gidan mutuwa ma ba zai ƙyale 'yar mutane ba. In ban da bunsaranci me zai ɗauka a jikin yarinyar nan da har yanzu bata gama kaiwa 18 ba? Ta tuno lokacin da yake taimata magiya akan ta bari ya kusance ta, amma ta ki yadda. Wato ya sami yarinya sai yadda ya da ita. Ummul Khair na fita ta bita da harara, hawaye mai zafi ya soma bin kuncinta. Ta ga alamar idan tana garin nan jininta ne zai hau. Dan ganin Ahmad tare da wata ba ƙaramin tashin hankali ba ne a tare da ita. Watan mama kusanciyarta, ta kuma jin hawaye, ta miƙe ta soma shiryawa. Ni tafiya ta zan yi, ba zan zauna ina ganin kayan bakin ciki ba. Ta fito cikin shirinta, idan hajiyarta a kanta, ita kama wannan kiba ta Aisha tana damunta. Ummul Khairi, ki ɗauka muku abin karya ku kuje ɗaki ku karya da Aisha. Bata gama rufe bakinta ba Aisha ta fito tana na ƙoshi, gida zan tafi. Gida, ke dawa? Ke bana son sakarci, mu zama muka zo yi? Wuce ki je ki karya, an jima za mu tafi ga baki ɗaya. Dole bayan da ta iya ta bi bayan Ummu. Da kallo Hajiya Rabi ta bita, sannan ta dawo da kallonta gurin Hajiya Amina. Hajiya, wannan ƙiba ta Aisha bata baki mamaki? Ta dube ta, an sosa mata inda yake mata kaikayi. Wallahi Hajiya, ni kaina abin nan yana damuna. Kiba lokaci ɗaya? Kuma kibar ta fi yawa a kirjinta da hips ɗinta. Eh, haka ne. Da na yi tunanin ko dai ciki gare ta. To sai ta ce min Ahmad ɗin bai ɗora mata idda ba. Duk da haka sai na tambaye ta ko ta ga al'ada ta bayan sun rabu. Ta ce eh, shine na cire zargin ko ciki gare ta. Hajiya Rabi ta yi shiru tana tunani, can ta ce, ni dai shawarar da zan baki, ku je asibiti a yi mata test.
In ta kama har scanning duk ai mata. Ko ma menene likitoci za su gani. Saboda wasu masu cikin suna yin al'ada. Kin ga kamar ni, duk haihuwar da nake yi sai ciki na yayi wata 7 sannan nake daina al'ada. Sannan lokuta da dama idan ina da ciki ya fi nunawa a ƙirjina da hips. Sai ya tsufa ne zaki ga ya ɗan turo riga. Hajiya Amina ta gyara zamanta. Hajiya ta fice bai santa ba, to ta ina za ta samo ciki? Ni dai shawarar da zan baki ki kai ta a duba miki ita. Haranta ta ji haushin Hajiya Rabi, wato tana nufin bayan ta fito ne ta je ta yi cikin kenan. Dan yau da za a ce Aisha tana da ciki, to kowa cewa zai yi gurin yawon banzanta ta same shi, saboda yanda aka saka mata ido, kowa da tunaninsa a kanta. Ta danne ɓacin ranta ta ce insha Allah muna komawa za mu je asibitin. Gaba ɗaya hankalin Hajiya da ki kwanciya. Shin ya za ta idan ya tabbata Aisha na da ciki? To Allah ya ji shi mu alkhairi, ta faɗa a ranta. Mamman ya ja Ahmad gefe, ya ce wai me yake tsakaninka da Aisha ne? Jiya ka fito kaga halin da take ciki kai komawa ka ɗaki. Sorry ban gaya maka mun rabu ba ko? Mamman ya zaro ido. Rabuwa Ahmad, gaskiya baka yi wa kawu halacci ba. Shi da ya tsaya maka kai da fata dan ganin an aura maka Aisha. Amma a ce aure ko shekara bai ba sai ka sake ta? Yanzu da yana raye ya zai ji? Ahmad sun koyar da kansa ransa babu daɗi, dan shi ma ya tuno da kawun. Mamman ni ma ba da son raina hakan ta faru ba. Kai kanka ka san ina son Aisha. To abubuwa ne marasa daɗi suka dinga faruwa, wanda daga ƙarshe dole sakin shine mafita. Ahmad saki ba mafita ba ne. Duk abin da aka yi maka bai dace ka saki Aisha ba. Sai ta ci darajar kawu duk da baya duniya. Sam Ahmad baya son tana abin da ya faru, amma dole ya sanar da Mamman ko dan ya daina jin haushinsa na sakin Aishan da ya yi. Ya gyara zamansa ya kwashe komai ya gaya masa. Kan ya gama idanunsa sun furfuto sun yi ja. Shi ma Mamman ɗin ɓacin rai ne zane akan fuskarsa. Allah ya ji kan kawu, wallahi da yana da rai ba isa a yi maka haka ba. Gaskiya yaya Aliyu bai kyauta ba. Shin kuɗi hauka ne? Ahmad yana gefe sai share hawaye yake yi. Dan ji yake yi kamar yanzu abin ya faru. Shi yasa san baya son ba da wannan labarin dan yana shiga damuwa sosai. Ya juya hirar da faɗin na yi wani tunani fa Mamman. Tunanin me? So nake na samu ɗan ƙaramin fili ko gida a ƙauyen nan. Yanda duk sanda na zo ni kaɗai ko da iyalina ina da inda zan sauka. Kuma fa kayi tunani mai kyau. Akwai kuwa wani ɗan fili a bayan gidan nan, na Yaya Bala ne. Yaya Bala babban ɗan kawu ne. Sanda aka raba gado shi ya samu filin, ya ce a siyar, saboda ba nan yake da zama ba. Idan kana so sai a yi masa magana. Ina so Mamman, amma sai ƙarshen wata Musti zai kawo maka kuɗi. Sannan ina so ka tsaya min a gina min shi. Ya ce wannan ba damuwa ba ce. Gini nake so a min irin na zamani, kamar dai na ɓangaren da Sajiya suke sauka, don ni ɓangaren ya min kyau. Gaskiya dai kamar wannan ginin ya yi kyau, sai dai fa akwai kashe kuɗi. Wannan ba damuwa ba ne, Allah dai ya mana jagora. Ya amsa da amin ya rabbi. Sajiya ne suka fara tafiya saboda yadda Aisha ta damu da su bar ƙauyen. Sa Ahmad ne sai da suka yi la'asar sannan suka bar ƙauyen. Washe gari ya shirin barin gari, ya same ta a ɗaki, ya zauna kusa da ita. Ta jiyo tana gaida shi. Zan tafi, ya ce da ita. Ta sunkuyar da kanta tana faɗin, ya Ahmad alƙawarin mu fa. Ya gyara zamansa, ya san dama dole za ta tambaya. Alƙawarin mu yana nan. Ina nan akan bakana, zan sake ki ki je ki auri Uncle Sadis. Tuni ta fara murmushi, idanunsa a kanta. Duk da cewar ba wani son ta yake yi ba, idan ya ga yadda take nuna ɗaukinta akan uncle ɗin nan nasu, sai ya ji ransa babu daɗi. Ya Dauda ya ci gaba da faɗin, amma da sharaɗi guda uku. Na farko ina son wannan magana ta zama sirri tsakanina da ke. Duk ranar da kika sanar da wani, to na fasa sakinki. Da sauri ta dube shi. Sharaɗi na biyu, za mu kasance miji da mata kamar kowa. Abin da nake nufi kamar kowa, shine za ki saki jikinki ki nuna min kina so na sosai, duk da na san ba hakan ba ne a ranki. Sharaɗi na uku, kada ki sake in ji ko in gani kin kula Uncle Sadis, don kawai kin ji na ce zan sake ki ya aure ki. A labarin da kika bani kin ce kina aron waya ki kira shi, yana kuma gani ya san ke ce zai biyo ki. To duk ran da na ji ko na ga hakan ta faru, zan yi mummunan saba miki, sannan na fasa sakin ki. Sannan sai kin yi haƙuri, don kin san rabuwa da ke ba abu ba ne mai sauƙi. Don yanda Anta da Hajiya suke son auren nan, zai yi wuya su iya amincewa da maganar rabuwar mu. Amma ki kwantar da hankalinki, zan bi komai a hankali. Da dabara zan nusar da su su fahimta, kin gane? Ta ɗaga kanta. Ya miƙe. Akwai ƙaramar waya na bar miki sai ki riƙe ta. Zan dinga kiranki. Dan anta ta hana a baki babbar waya saboda karatunki. Amma kuna yin kandi zan sai miki ita. Ta miƙe tana faɗin na gode, Allah ya tsare. Ya sa kai ya fice. A makare ta shigo ofis, saboda sai da suka daɗe da Buliya suna hira sannan ta shigo. Tana zama ta ji sallama, da sauri ta ɗago kanta. Usman Gemu ta gani. Yanayin yadda ta gan shi gabanta ya faɗi. Wai me yake damun ki ne? Ya faɗa cikin ɗaga murya. Ta miƙe tana dubansa.
So nawa ina miki magana akan yaron nan ne? To ki sani kina wasa da damar ki. Dan wallahi idan kika saki aka kore ki daga aikin nan shikenan. Tun ɗazu na ga zuwanki. Amma kuna mota kuna hira, sai yanzu kika ga damar shigowa ofis ɗin ko? Ni yanzu ba faɗa zan miki akan ki daina kula shi ba ko shigar banzan da kike yi. Tunda na lura ba kya ji, na kuma daina gaya miki gaskiya. Yanzu ina magana ne akan muddin kina son aiki da mu, to sai kin rabu da shi a cikin kwanakin aikin ki, ko ya dinga samun ki a gida sanda kika tashi daga aikin. Idan kun ga dama ku kwana kuna hira, amma muddin kina biye masa sai ya raba ki da aikin ki. Ya zama dole ki dinga zuwa aiki akan lokaci. Ta cikin ma'aikatan mu babu mai wasa da aikinsa irin ki. So nawa yana zuwa yana ɗaukan ki kuna fita. Kawai fa muna raga miki ne don mutuncin babanki da alaƙarsa da yayanmu. Ya nuna ta da yatsa ya ci gaba da faɗin wannan ya zama gargaɗi na ƙarshe, in ba haka ba, za ki rasa aikinki. Ya sa kai ya fice. Da ido ta bi shi, duk da dai tana son aikinta, amma ta fi son Biliya akan aikin nata. Dan tana ganin idan sun yi aure sun bar ƙasar, jin daɗi babu irin wanda ba za su yi ba. Don kullum abin da yake gaya mata kenan. To idan ta tuno da hakan sai ta ji dan an kore ta daga gurin aiki ai ba wani abu ba ne. Waya ta ɗauko ta kira Biliyan, yana ɗagawa ta sanar da shi abin da ya faru na faɗan da Usman Gemu ya mata. Ta ƙara da faɗin ka daina zuwa ma'aikatanmu, zan yi wa daɗi na magana sai ka dinga zuwa gida. Tunda yanzu ai na yi period na uku, a ƙyale ni na kula wani. Ya ji daɗin bayananta, dan shi burinsa shine ya fara zuwa gida a tsaye da maganar aure. Dan ko da yaushe cikin matsananciyar sha'awar ta yake. Aisha tana da kyau mai ɗaukar hankali. Dan ko ke mace kika kalle ta sai ta burge ki, balle kuma namiji. Ahmad ne a durƙushe a gaban Alhaji Adamu bayan sun gaisa. Baffa, na yi maka laifi fa. Ya dube shi yana murmushi. Laifi kuma Ahmad? Ya sunkuyar da kansa. Eh baffa. Duk da ban san ko menene ba na yafe maka, amma sanar da ni. Ya kwashe magana aurensa da Aisha ya gaya masa. Ya gangaro kan maganarsa da Ummul Khairi. Sannan ya sanar da shi maganar da suka yi da ogansa Alhaji Suraj na bashi auren yarsa da ya yi. Alhaji Adamu ya gyara zamansa. Ni ban ga abin damuwa a nan ba Ahmad. Kai fa namiji ne, mijin mace huɗu. Za ka iya barin Ummul Khairi a Katsina, ka auri Halima ka barta a nan Kano, sannan ka auri Yasmin, ita ma ta zama tana Abuja. Ka ga duk inda ka je kana da mata. Cikin mamaki yake dubansa, wato ya zama na mamaje kenan. A shekarunsa 35, a ce yana da mata har uku. Alhaji Adamu ya ci gaba da faɗin. Sannan idan kana so zaka iya mai da ‘yar uwarka Aisha ta cike maka hudun. A take ya ɗaure fuska. Alhaji Adamu ya yi dariya. Ahmad, har yanzu kana son yarinyar nan. Ɓacin rai ne kawai yasa kake ji kamar ba za ka ƙara zama da ita ba. Ni shawara ta gare ka shine ka dage da addu'a. Duk abin da yake alkhairi Allah ya tabbatar. A ransa ya ce zamana da Aisha babu alkhairi ko kaɗan. A fili ko cewa yayi, ina addu'a bafa. To ka ƙara, Allah ya maka albarka. Yanzu tunda kana da mata na daina takura maka da auren Halima. Dan dama ganin kana zaune kai kaɗai ne yasa nake damuwa da ai auren. A kunyance ce, duk da hakan tana yin kandi za a yi. Dan har na sanar da antina tana ta ƙoƙarin haɗa lefe ma. A'a Ahmad, ba sai kun takura wa kanku ba. Shin lefen nan dole ne? Yana murmushi ce ba dole ba ne, amma al'ada ce. Sannan ina da halin yi ne shi yasa. To Allah ya jagora. Yana kwance a ɗakinsa, tunanin hirar da suka yi da Baffa yake yi. Me yasa kowa ya buɗe baki zai ce yana son Aisha ne? Wata zuciyar ta ce, haka ne mana. A fili ya furta, da na soke Aisha, amma ban da yanzu da na tsane ki fiye da mutuwata. Abin da kuka yi min ke da Baba Ƙarami ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada. Da sauri ya kau da wannan tunanin, dan san baya son tunowa da wannan abin takaicin. Ba abin da yake tunawa ya ji hawa yana cika masa idanu irin wannan abin. Dan ko iyayensa ya tana addu'a kawai yake musu, amma idan ya tuno da abin da Baba Ƙarami ya yi masa, sai ya ji hawa yana bin kuncinsa. Washe gari ya wuce Abuja da tunanin yadda za su kwashe da Yasmin. Burinsa ta ce ba za ta aure shi ba, dan shi kan bata gabansa. Yakan ji daɗi idan ya tuno bata son kishiya. Shi gaya mata ma zai yi matansa biyu don ta ce ta haƙura da shi. Ita kam Hajiya Amina tunda suka dawo hankalinta yake kan Aisha. So kawai take yi su je asibiti ta ji me za a ce don ta samu kwanciyar hankali. Dan tana cikin ruɗani. Aisha ta ce masa Ahmad bai ɗora mata idda ba. To idan cikin ne ina ta samo shi? Sannan ta ce ta ga al'adarta. A saninta dai mai ciki ba ta al'ada. Idan kuma ta tuna da maganar Hajiya Rabi sai ta ji hankalinta ya tashi. Za ta iya yarda da ita tunda babbar mace ce don duk ta girme su, ta san abin da su ba su sani ba. Haka dai ta daure ta samu Aisha a ɗaki. Ki shirya gobe za mu je asibiti. Cikin mamaki take dubanta. Asibiti, waye ba lafiya? Ina so a duba min ke ne, don wannan kiba take tana bani tsoro. Ta yi murmushi, Hajiya ki kwantar da hankalinki, wallahi ba abin da kike zato ba ne. Dan yanzu haka ma ina period na uku. Magana Hajiya Rabi ta kuma faɗo mata. Ta ce ki dai shirya mu je. Idan sun miki scanning ko test sun tabbatar baki da komai, hankalina zai fi kwanciya. Cikin rashin damuwa ta ce to ba damuwa, idan mun fita sai na biya na sanar a gurin aiki.
Dan yanzu kafa kafa take yi saboda kada a kore ta, kamar yadda Usman Gemu ya gaya mata. Ta sami Alhaji a ɗakinsa. Alhaji, hankali na ya kasa kwanciya da ƙibar yarinyar nan. Zan kai ta asibiti gobe. Ya tashi daga kwancen da yake, idanunsa a kanta. Wai Hajiya, me yasa kike da jaye-jayen tsiya ne? Ko ke ma kina bayan masu cewa yarinyar nan gantalinta take yi ne? Ba dama ta yi ƙiba sai a ce wani abu gare ta? A'a Alhaji, mun yi magana da Hajiya Rabi. Ya ɗaga mata hannu. Idan ita ba ita bace, ke ba ke kika haife ta, dan me zaki biye mata? To ba na son ji, a ƙyale yarinya ta sakata ta wala. Faɗa ya dinga yi sosai wanda ya sa dole ta miƙe ta bar masa ɗakin. A ranta kuma tana faɗin za ta zuba mata ido. Yana kwance a lafiyayyen masaukinsa, hankalinsa kwance. Ya gama cin abinci kenan. Da kansa ya ɗauki waya ya kira Yasmin. Dan har ɗauki yake sanar da ita don ta ce ba za ta aure shi ba. Kaga shi kenan ya rufe wannan babin. Ita ma Ummul Khairu lokaci na yi zai rabu da ita. Kun ga kenan daga shi sai Halimarsa. Shi dama ba shi da burin tara mata. Mace ɗaya kawai ta ishe shi rayuwa. Tana zaune tana kwalliya dan abbanta ya sanar da ita dawowar Ahmad. Ta ji wayarta tana ringin, ta ɗaga ta sauri. Dan dama ringin ɗinsa daban ne ta saka masa. Ranki ya daɗe, an wuni lafiya? Ta ƙara maƙe murya, lafiya lau. Ko zan samu ganinki? Me zai hana? Gani nan. Ta kashe wayar, zuciyarta cike da farin ciki. Ta ƙarasa kwalliyarta, ta ɗauko babban mayafinta mai kauri wanda ya hau da kayan jikinta, ta nufi fat ɗin da yake. Yana zaune sai kallon ƙofa yake yi don ya ji ta shiru. Bai ankara ba ya ji sallamarta, don haka ya ɗago ya kafe ta da ido, don ta yi masa kyau fiye da koyaushe. Har ta ƙaraso ta zauna, idanunsa yana kanta, a ransa ya ce, anya ko zan iya sanar da ita? Da ɗan dube shi kaɗan tana faɗin sanda zuwa. Sanninki, ka je kai zamanka. Ya fara murmushi. Ina can cikin ‘yan uwa da dangina, ji nake yi kamar kar na dawo. Nan kuma ka bar mu da kewarka ba? Ƙwayar idanunta yake kallo, tabbas ya hango soyayyarsa a ciki, sai ta bashi tausayi. Shin ya za ta ji idan ya sanar da ita cewa matansa biyu? Sai ya ji ya kasa gaya mata. Haka suka jima suna hira, amma bai sanar da ita ba. Can ta ce, ka ce za ka sanar da ni wani abu idan ka dawo. Ban ji ka ce min komai ba. Ya ɗan sun koyar da kansa yana tunanin ƙaryar da zai yi mata. Dan yadda ya ganta cikin farin ciki, baya so ya gurɓata mata shi da baƙin ciki. Kusan minti 5 sannan ya ce, tunani nake yi me ma na ce za mu tattauna don na manta. Amma idan na tuno zan gaya miki. Ta miƙe tana faɗin tunda kai baka kawo min tsaraba ba ni bari na baka. Ta fito da turaruka guda uku ta bashi. Ya miƙe yana faɗin tsaraba wani guri kika je? Eh, na ɗan fita na huta, amma kwana 2 kawai na yi. Iya Saturday da Sunday kawai na dawo. Ya jinjina kansa, lalle yarinyar tana jin daɗi. To na gode. A tare suka fito ta shiga cikin gida, shi ma ya ɗauki mota ya fice daga gidan, dan bai fiye son zama guri ɗaya ba. Tafiyar da su Ahmad suka yi ƙasar Germany an samu nasara dan an samu riba mai yawa, inda shi ma aka yi masa sallama mai tsoka. Musti ya tura wa kuɗin ya ce a fara gini. Ya ba da sallaman a kawai mamman wasu kuɗin don a biya kuɗin filin da ya siya a ƙauyensu. Kwana 2 tsakani suka ƙara yin tafiya shi da Umar. Yana jin daɗin mu'amala da shi don yana da sauƙin kai. Wannan karan suna hira yake sanar da shi ya samu wadda zai aura, wata cousin ɗinsa ce. Ahmad ya zuba masa ido. Kana nufin ka haƙura da Yasmin kenan? Eh mana Ahmad, idan har so cuta ne ai haƙuri ma magani ne. Allah ya sani ina son Yasmin, amma tunda ta ce ta fasa Allah ya sa haka shine ya fi alkhairi. Bayan mun koma da kwana 2 na kira ta, da ƙyar ta ɗaga, sai ce min ta samu wanda take so. To sai na matsa mata sai ta aure ni? To ni ma sai Allah ya bani mai so na. Dan idan har mace ta ce maka ba ta yin ka to ka haƙura kawai. Dan muddin ka dage sai ka yi, to za ka yi da na sani. Ahmad ya ji kamar da shi yake, ya ce gaskiya kam. Baba ƙarami yana ta hada-hada sai da kadarorinsa, kasancewar ba kuɗi a gurin mutane har yanzu bai samu ya kammala saidawa ba. Duk da cewar da yawa an siya an tura masa kuɗi, ciki kuwa har da filin da Ahmad ya siya, amma shi Ahmad ɗin bai san na Baba Ƙarami ba ne, sannan shi ma Baba Ƙarami bai san Ahmad ya saidawa ba, saboda bai taɓa tunanin yana da kuɗin da zai iya siyan filin ba. A yanzu babu abin da Ahmad zai ce wa Allah sai godiya, don kuma yana tafiya yadda ya kamata. Don ginin gidansa na Katsina ya fara nisa, na ƙauyen ma an fara. Ga gidajensa na Kano da yake karɓar kuɗin hayar su. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Duk da cewar yana da ciwo a zuciyarsa, amma yana ta ƙoƙarin basarwa, don baya son abin da zai dame shi. Ya yi ƙiba har da ɗan tumbi, don ma yana exercise saboda baya son tumbi. Ya yi haske. Matsalarsa ɗaya rashin mace a kusa da shi. Dan sau tari haka yake jin sa babu daɗi, don dai babu yadda zai yi ne. Tsakaninsa da Ummul Khairi sai dai waya, duk da ba sosai yake kiranta ba, dan sai yayi kwana 2 zuwa 3 sannan zai kira ta. Sam hakan baya damunta, ta fi mai da hankali kan karatunta.
Sannan idan ta tuna ya ce zai sake ta ta auri Uncle Sadis, sai ta ji daɗi a ranta. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.